Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne dai wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki, kuma muna tattauna muhimman batutuwa da suka jibanci sha'anin harkokin siyasa, tattalin arziki, al'amuran mulki ko kuma al'amuran da ke kai suna kawowa a tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Kuma mukan tattauna maudu'i wanda shi ne yake kan gaba, mu kira masu ruwa da tsaki ko masana domin fashin baki da manufar ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan manufofi da ƙudurora waɗanda aka saka. Har yanzu dai muna nan cikin tattaunawa akan rikita-rikitar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma kamar yadda muka sha faɗa dai, ga dukkan alamu canjin sheƙa na mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya tafi ya bar baya da ƙura. Kusan ma a ce dai abin da aka yi abin da Bahaushe ke cewa baya ta haihu. Domin ba shiga jam'iyyar ba, rikicin da yake cikin jam'iyya na cikin gidan siyasar shi gwamnan kanshi da kuma rikitan da suke tattare da 'yan jam'iyyar APC da ta rasa shugabancin tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar. Duk da kwamitin riko na jam'iyyar APC na ƙasa ya yi yunƙurin gudanar da zaɓukan Congress a jihar Zamfara, kwatsam sai muka ji cewa kuma an rusa kwamitin nan wanda aka sa ƙarƙashin Masari, kuma an ce maganar zaɓe na Congress a jam'iyyar APC Zamfara ba adadi ba lokaci sai ba fita gani. Wannan dai yana nuna cewa all is not well, kamar yadda muka sha aron wannan kalmar ta bature. Kuma ga tsari na siyasa, musamman in muka yi la'akari da rikitan da aka fito cikin su shekara ta 2019 da irin hasarar da jam'iyyar APC ta fuskanta a jihar Zamfara. Ina ga ya kamata a ce dukkanin waɗanda suke cikin jam'iyyar a ci abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke faɗi shi magana. To amma dai kusan a ce har yanzu ana nan cikin rikici, kuma nau'in rikicin da ake ciki ma in ba a yi hattara ba zai kai 2019 matsala da kuma jawo rikici a cikin jam'iyyar APC. Muna tare da ɗaya daga cikin jigo har wa yau a jam'iyyar APC, kamar yadda muka saba mukan kawo muku 'ya'yan jam'iyyar suna mana fashin baki da kuma hasashe yadda suke kallon al'amuran da ke kai suna kawa cikin jam'iyyar tasu, Barista Muhammad Tabawa. Har yau dai yana nan da ƙudurin shi na takarar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Maru da Bungudu. Kuma yana nan daga ciki dai jam'iyyar nan dai ta APC na Randam ɓangaren gwamna Bello Matawalle, duk da jam'iyyar ta kasu gida biyu. Barista, muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin namu da wata kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Anas Sani Anka, kamar kullum ni zan gabatar da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. A barista, kana kallon al'amuran da ke suna komowa a cikin jam'iyyar APC. Rikitan nan kullum sabon salo suke ɗauka, kullum sabon batu, sabon labari ake ji, wanda dai ya nuna cewa da ɓangaren gwamna Abdulaziz Yari tsohon gwamna kenan, da ɓangaren gwamna mai ci yanzu Bello Muhammad Matawalle, kusan kowannen su tukunna ba ta ƙare ba. Wannan na tuƙa wannan na walwalewa. Kuma ita siyasa muddin akwai rikici irin wanda ake fuskanta a yanzu, ba wanda zai iya buga maka gaba ya ce shi a kan zai. Shin idan aka ci gaba da haka, me wannan rikita-rikita ke alamtawa a makomar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan magana da kai ana wannan tambaya ta kai tabbas ita ce wadda ta ɗauki hankali dukkanin wani ɗan siyasar jihar Zamfara ne wanda ya san abin da yake yi ne, mai ilimi ne ko ma talaka, domin mu ta kirifilin duk abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara ta fannin tattalin arziki, ta fannin komi komi ya kace kan ya koma wurin tsakanin rikici tsakanin mai daraja tsohon gwamna da wanga sabon gwamna da muka ci. Idan muka duba yanzu za mu ga akwai rikita-rikita da ake fama da ita. Yanzu ranar muna nan aka ce ai za a zo aka ta ɓangaren shi wanda gwamna Matawalle aka zo aka ce za a zo a yi Congress, a yi ne aka sa rana, daga baya kuma aka zo aka ce an rusa shi gaba ɗaya. So jama'a sun ta mamaki me zai sa wasu ɗan ɓangaren Abdulaziz ce ai Abdulaziz Yari ne gehe ne ƙarfi ne ya gwada ya sa aka so wasu. To magana ta gaskiya ai abu guda biyu. So dama wanda bai san abu ba ko baka san doka ba, so shine zaka je ka kamar da yaji. Idan ba zan manta ba, akwai wani wanda na kun hira da shi wurin nan, ai yake ce maka ai status quo da aka ce an ce jam'iyyar gehen Matawalle su ci gaba da aiki. Abdulaziz su tsaya nan inda to ai ni ba wani ai na ai tun da yake yauwa ya faɗi wannan kaga kuskure ne.
Na shi fassara. A kan sai mu tambaye shi kai fahimta kake ce haka ma zuwa.
To abin da ake nufi idan aka ce abu na kotu, To ba ka da hujjar da za ka yi wasu abubuwa sai ka saurari abin da kotu ta zartar. So kuma wannan ɗaga zaɓen da aka yi yana da alaƙantawa da shari'o'in da ake yi tsakani.
Yanzu a matsayin ka na lauya, status quo yana nufin ba shugabanci ɓangaren Bello, babu shi ɓangaren Gambo.
Abin da ake nuni, kowa ya dakata ya tsaya matsaya ce. Kada ka kira kanka kai shugaba ne, kai kada ka kira kanka wanda ɓangaren shugaba ne. Until determination of the court abin da ke.
Amma in ka dubi ɓangaren gwamnati mai ci ƙarƙashin kwamitin su Hassan Nasiha, ba abin da ya tsaya. Shi yana nuna ba a mutunta.
Zuwa amma da ƙarshe ai gaskiya ita ke determine ga abin da yanzu kotu ta ce an dakatar da kowa ya tsaya wuri. Ai duk mai hankali, ita jam'iyya ta san abin da take. Ba za ta yi wata yi contempt of the court ba, kotu ta ba da umarni ta saba ma abin.
Amma fa jam'iyyar nan ta ba su kundin rajista sun ka ci gaba da yi ma 'ya'yan jam'iyyar rajista ƙarƙashin shugabancin Hassan Nasiha.
Jam'iyya ta Tabbas haka ya kasance.
To kana ganin abin da uwar jam'iyya ta yi daidai ne?
Ai rashin da ai magana yake ma ba daidai ba ne. Ai rashin ai gaskiya ce muke gaya maka, ba daidai ba ne. Kuma yanzu magana da ake, ai ɓangaren Abdulaziz, gaskiya su Abdulaziz ita ce ta kai kowa yanzu. Ka fahimta? Saboda ni ai magana ce aka yi, aka ce kada a yi. Kotu ta ce kar ku yi. Kun ka zo kuka ce ku yi. To yau ina take? Idan har ci gaba ne katin zaɓe da an ka ce an ka rarraba ko wasu abubuwa, ai da an yi World Congress. Ni yana yi World Congress.
Tunda sun ce dama rashin in ka saurari Ibrahim Tanko ya ce na rashin kammala kundin rijistar ne hana a Congress a hirar da muke da shi na ƙarshe.
Wa ka ji ya hito ya ce maka kai wannan ka ce fassara ta ce da ra'ayin shi yake faɗi. Amma mu muna magana ta zahiri, ta tantagaryar gaskiya, abin da yake gaskiya kuma abin da yake tafiya a dokance. Ba ka da ƴancin kotu ta ce ka dakata, ka ce kai za ka je shigo. Idan ba ma irin abu na siyasa ba yanzu ai ka aikata laifi kuma kotu na da hukuncin ta hukunta ka. Ko babu wanda zai hana kotu ta hukunta ka. Wannan
Kamin ta ma tambaya, yanzu in na fahimce ka, ga yadda ake yanzu jihar Zamfara babu shugabancin jam'iyya kenan. Ga matsayin no, in an ce kowa ya dakata, to ba shugaba ke.
ba Ba shugabanci, kotu ta dakatar da.
Yanzu ba wanda zai kirari ya fito ce shi shugaba.
Ba wanda zai kirari ga ɓangaren.
To barazanar da Ibrahim Tanko ya na cewa in sun isa su je su za su ga matsayin doka, su yan wancan ɓangaren ya take?
Wato bari in faɗa maka wani abu. Ka san mu muna siyasantar da al'amurra na jihar Zamfara, wanda shi ya kawo mana rashin ci gaban. In ka duba yanzu duk jihohin da mun aka ba mu jiha tare da su, babu jihar da bata wuce jihar Zamfara. Babu jihar da bata wuce jihar Zamfara ba. Ba komi ba ne kuma irin waɗannan shugabanni. Duk da dai mun sani jihar Zamfara su shugabannin da fara kafa ta sun kafa ta bisa ga turba ta wadda ba mai ɗore wadda ya kamata ta ɗore ba.
Tun daga foundation.
Tun daga foundation ɗinta mun sani, kuma yana daga cikin abin da duk wanda kake cewa in dai kai ɗan jihar Zamfara ne ko mai kishin jihar Zamfara, ya kamata a ce kai kishin wannan ɗabi'a kuma kai yaƙi da su. Saboda ba za a zo yanzu mutum ya zo yanzu duka duba duk wanda ya fito daga ɓangaren Matawalle, idan ya zo yana bayani za ka ji yana haɗi ai su ne Matawalle zai kwanta ya kwana ce, wanda wannan abun ba gaskiya ba ne. Ba za a yi to a gaya ma gwamna gaskiya ba a ce mai to ranka wallahi wuri kaza akwai matsala. Yanzu akwai something sharaɗa, something sha'aban sharaɗa.
Sha'awar sharaɗa na Kano.
Akwai problem ɗin da ya faru tsakani ne da Ganduje. Da yaro ne ƙarami, amma da ya gaya ma Ganduje, Ganduje tsaya ya yi shiru. Da ya saurara ya gano akwai matsala ga abun, don gaskiya ce gaya mai. Sai ce mai ranka ya daɗe, ka bani dama in ce in yi abun nan. Sai ce mai wani baka yin abun ne? Ce aka ban dama, ce na baka dama. Da ya bashi dama an ka ce dama irin wanga problem ne na jam'iyya can baya da an kai.
Na.
Ya je an ka samu an kai nasara abun is long story, ba za mu kawo shi cikin tattaunawa da muke da sauransu ba.
Na.
So irin wannan ne yanzu ana ganin okay, ni na tsallako daga ɓangaren Abdulaziz Yari, wanda Abdulaziz Yari magana ta gaskiya, ko kana so ko ba ka so, ba jihar Zamfara ba, arewa ta yamma Abdulaziz Yari ya wuce kare na ko ka ɗaga a siyasance ya wuce. Don dukkan arewa babu mutum guda tsohon gwamna wanda ya yi jam'iyya ya mata hidima ya mata abubuwan da ya yi, babu shi wallahi.
Don haka yanzu na cin kashin kare a jihar Zamfara abu ne mai wahala.
Ba zai ma taɓa yiwuwa ba a jihar Zamfara, saboda ba za ka isko mutum da magoya baya ba ka ce ba za ka lalata. In ka duba yanzu shi Bello Matawalle yana da zuciya mai kyau, yana da zuciya mai kyau, in dai na tare da shi ne kawai suke da wani malis cikin zuciyarsu na cewa a'a, tunda wani abu ya haka su tsakanin, bari tun da yanzu mun samu dama bari mu sayar da za mu biyar da abin nan, wanda wannan abu is wrong. A ƙarshe za ka zo ka kai shi gwamna, yanzu in gwamna ya faɗi zaɓe wa faɗi, su na faɗi ne wanda ya sa abun ba, wanda ya hana gwamna ya ba.
Shi ne misali. Ƙwarai ko.
Saboda yanzu duk wanda ya taka matsayin gwamna ya wuce ya faɗi ka ce mai ya faɗi yau don talauci ko wasu abubuwa, kai dai da haka nema kana neman wani abu gare shi, dole kai za ka abun nan. So ni abin da nake so mu haɗa mu kanmu gaskiya, kuma a haɗa mu gwamnati inda aka ga matsaloli a fito a gaya mu gwamnati. Ai gwamnati kuwa san abin shi an gwamnati ai kuma shi a soyayya da za ka gaya ma mutum ga matsala.
Kuma shi a soyayya. Na ce shi a soyayya ba. Faɗa mutum baƙar gaskiya.
Yanzu Abdulaziz Yari kowa ya haɗu last time da muka zo muka yi hira da kai, ai wani hira Kan Kabiru Marafa ne hira. Kuma personally na haɗu kurakuran da wurin haɗin magana Kabiru a matsayin party na jama'a ba na belonging to mutum. Ka gane? Kuma na tabbata ya ji magana, kuma saboda mutum ne mai ilimi, mai hankali, kuma ya fahimci abin da aka nufi ba. Ka gane ko? Yawwa. So amma ita gaskiya duk inda ta kamata a tsaya a faɗe ta, ka faɗe ta. Ba kawai don ka baro wani party da ka gwamnati ta haɗu da wani, ka baro ka dawo ka ce wai kuma shi ne za ka zo yi fakin ba.
Shi ma ya kuma gwamnatin ka koma.
Shi kuma in ka gama shi ka duba ka gani, tun da an ka kirkira jihar Zamfara, cycle Cycle guda ne, su tsallaka su koma nan, a tsallaka a dawo nan, a tsallaka a dawo nan, a tsallaka a dawo nan.
Cycle guda ne.
Shin don Allah
Kuma duk wanda ka ji ya ce ya dawo don jama'a.
To yau shi za ka ji mutum ya ce wai ai akwai mutum miliyan kaza bayana, akwai mutum dubu kaza bayana, zan zo da su kaza kaza kaza. Wannan duk shirme ne. Su gwamnoni ya kamata ma su san abin da suke yi. Yanzu bari in koma maka baya, lokacin mulkin Yariman Bakura. In ka duba lokacin mulkin Yariman Bakura, ai yana bari sai ya ga abun da ya touching heart of the masses of Zamfara State. Kuma bai yarda da wakilci ba. Kowa zai gaya maka Yarima bai yarda da wakilci ba. Zai ta ya tabbata abu ya kai ga talaka. Na yan jakkai an yi ƙungiyar yan jakkai kuma ya sai wajen kuna ya tara su, ba abun da Yariman Bakura bai ba. Da ya zo mulki ya gama lahiya ba. Tattalin arzikin mu ya karya. Ba mu zauna zaman lahiya ba. Adalci shi ka tabbatar da yanzu duk wannan ta bari in haɗa maka wata magana. Yanzu duk wannan crisis da kake gani yana faruwa a jihar Zamfara, wallahi babu abin da ya kawo shi illa kaga na ɗaya dai jahilci, illiteracy na ciki. Na biyu unemployment na ciki. Na uku me ake ce abu illiteracy ko ba na ciki.
Talauci.
Talauci yana ciki. Waɗanda uku su sun ka kawo su. So abin da ya kamata yanzu kaga ai yanzu an sa doka.
Kace talauci da
Da talauci da jahilci da rashin aiki.
Da rashin aiki.
Wallahi shi ya kawo mana wanga abin ya ƙici ya ƙi canyewa. Ai ana hira da barayin muna gani. Ana hira da su suna huɗu. Yanzu barawo da ya saba ya yi sata ya anci naira miliyan 1 ko miliyan 2. Ya ce ya tuba, an yi sulhu da shi, ya ka ɗauki 50,000 ka bashi. Shin me haka ne? Wanda bai ji ba bai gani ba ya saba da kashin kuɗi, ya sha taba ya naɗa 1,000 ya sha taba da wata aji. Ka dawo ka bashi 50,000 ka ce ka kashe. Shin kana sana abin nan abin?
Ko dai haɗu.
Barista, wai duk wannan ɗan tsoro da kake yi a cikin jam'iyyar APC ta Zamfara, kuma kuma kake kallon mai daraja gwamna?
Mai daraja gwamna makoma ce mai kyau ce in an tsaya an gyara. Na farko ya aje batun kowa, duk da dai mun ji alhamdulillah ni yana burge. Last time akwai shawarwari muka bashi. Mun yi magana ta WhatsApp inda abubuwa ta ɗauka mun ta ba da shawarwari muna tura mai text, sai ga shi ka tokai ya ta gidan Kabiru Marafa bai ce da kowa ba. Kuma muka ganin abin kamar ya ɗauki salon za a yi gyara, kuma daga baya wasu suka shigo. Wallahi bari in gaya maka, Hajiya, bari in gaya maka. Babban matsala munafukan da at within Abdulaziz Yari da su su ne suka hana wannan abin ne. Kuma su suna yi ne for their own benefit, ba don jihar Zamfara. Don duk mai kishin jihar Zamfara yana burin a zauna lafiya. Yanzu shekarun da aka yi gaba ɗaya tun da Matawalle ya hau aka siyasantar da wata abu. An siyasantar da jihar Zamfara gaba ɗaya, babu aikin wani abu da an kai ko kusa an ka bari ce. Yau a ce gwamnati an bari ta yi ta gama 100%. Ya an kirkiro mai da wata matsalar yau, gobe a canza a ɗauki wata matsala. Ya an kirkiro da wannan, gobe a canza a ɗauki matsala. Haka aka yi Mahmudu Aliyu.
Amma akwai firar da muke da wani yake cewa ba zai zama nakasu a kan mulkin sa, ya ce ba wani nakasu.
Wannan duk na Na ga miki magoya baya ne wanda iyaka ce kila a SA ko a dan bashi wani abun da kake so.
Magoya bayan shi ne.
Wallahi Allah ya ce zaka ci gaba da gwamnatin. Wallahi sai ka ko ka haɗu gaskiya ko ka yi ƙarya sai Allah ya baka. To haka naka tsaya ga gaskiya kama don kanka ka cuta. Yanzu mu nan jihar Zamfara da in an ce maki ma ba su ba wa'annan wannan na waye a ce maka wai ka san wai bindiga, ɗauki bindiga halbani ne kaza kaza kaza. Za a gaya maka ƙarya ce. We are the most peaceful state in Nigeria. Mu ne fi kowa zama jiha mai kyau wadda za ka je ka shiga ƙauye. Mu nan muna zuwa mu tashi nan mu je ƙauyuka mu yi kwanciyar mu. Tun da daga ƙauye muka fito mu je satuttuka mu je mu yi rayuwar mu da komi da komi da jin daɗi ka dawo. Yanzu ha da ka wuce Kwatarkwashi baka da kwanciyar hankali.
Nan da ka je kuna kurkuku.
Da ka hana hururi da ka wuce NNPC baka da kwanciyar hankali da sauransu. Da ka kai nan ne tashar rawu baka da kwanciyar hankali. So me amfani? In dai mu zo mu gaya ma kanmu gaskiya, mu san me ya kamata. Kuma shi ne girma gwamna a gaya mai, kuma shi ne girma gwamna ya kamata ya zauna da kai ne karatu kwana ta. Haka an kai Mahmudu Aliyu. Mahmudu Aliyu zagaye shi an kai ana ce mai gaskiya ne, gaskiya ne, ka kama kaza, kai adda kaza, kai adda kaza, nan ko bai da kowa. The problem yana nan kwance cikin talakawa. Ba wani abun da ya zo wurin talaka wanda da gwamnati wanda za ta ji ta ji daɗi. Yanzu an yi policy, yanzu akwai wasu wanda suka so su yi da ni To lokacin a Kaduna Liberty, to lokacin ina busy akan lokacin da aka ɗauke network. Ka gane? Yanzu in ka duba wannan, akwai policies da ya kamata a yi.
Za mu ban so ka shiga wannan don muna tambaya ta Yanzu barista, mun ji shi duka, kuma kamar yadda ka faɗa, ko a cikin ka so akwai matsala.
To shi. Gaskiya ne.
In Allah ya ba su ikon su tsaya su ga akwai su gyara, it's for their own good, kuma In ma sun ki su ɗauka, akwai ranar ƙin dillanci.
Gaskiya gaskiya.
Yanzu abin da nake so, idan rikicin nan ya ƙi ya ƙi canyewa, shin kana ganin gwamnan Bello Matawalle barin jam'iyyar APC da shi kuma ya tada rikicin?
Gwamnan
In rikicin ya ƙi ci ya ƙi
To gwamnan Matawalle ya bar APC ya koma ina, ina zai koma?
To kai ka cewa Ka fahimci shi hida ka cewa in dai ba a gyara ba akwai matsala.
Ka baro PDP. Ai gyarawa ya kira Abdulaziz Yari, don shi an jagoro ko ni ne wanga abubuwan da. Ya kira Abdulaziz Yari su zauna a gane su kai ƙarshen abubuwan da suka wani. A rufe wannan abu, a buɗe sabon shafi.
To yanzu To idan an ka yin wannan, shin zai ci gaba da zama cikin APC a fasa kowa ya rasa koko?
Shi ne matsala. A'a, haka za a wasa, ai gwamnati ce.
To a dole da ya kasa su sun wayancan sun hajara ne.
Sun ja daga ai babu fata.
Wayan ɓangaren gwamnati sun ce ma su jam'iyya ta su.
Ina mala Anas, ina mala Anas, babu fata. Ina gaya maka, ai magana
Amma kai dan siyasa ne. Shi yasa nake ma tambaya, in rikicin ya kici ya kici ne tsakanin shi da Abdulaziz, wa zai bar mu na APC? Bari in samu tambaya.
A'a, inda ita ce rikici ya kici ya ce, ai wannan kaga ra'ayi ne. Ra'ayi ne nasu.
Akwai alamun haka.
Ra'ayi ne nasu.
Ina zuwa, akwai alamun haka.
Ya fita. Ra'ayi kaga ba zan ci
Tun watan June, July, August, September, October, yanzu wata 5 da canjin shekaru gwamnati. Kullum wata sabuwa take.
Na ji nun ma fahimtar ku da wannan abu. Amma ni yanzu a matsayina ba zan ce mutum na zai jam'iyya ba, saboda ba ni ake ba, kuma ra'ayi ne. Ka gane?
Ai na canza ma tambayar, tsakanin shi da Abdulaziz wa zai iya bar mu jam'iyya?
Kowa na abin da kowa jam'iyya. Kowa na iya barin jam'iyya ta koma. Ai na faɗi in ka tuna baya, na ce ni in na kai ɗan siyasa ina jin kai ni na kai. Kuma ba zan laɓe da fati ba. Ban san fati zai kai ni ba. Ka gane ko wanga fatin da yana da jama'a ko na shugaban ƙasa ne ko ana ganin kaza kaza, ba zan laɓe ba. Zan bar jam'iyya in koma wani fati in gwada ma abokin hamayya ta cewa lalle ni mutane ba fati. Ka gane? Don haka nan wannan decision ne wanda za a jira a gani zuwa gaba. Ni zai da to zai determine mai yawa Abdulaziz zai bar fati ya koma PDP ko da kai ba mu haka haka. Mu ba mu haka haka. Ka gane? Jihar Zamfara yanzu a level da jihar Zamfara take, level ne wanda ya kamata a ce ana ɗaure tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Misali a ce gaba ɗaya manya sun ta kashe kan harkar tsaro. Kowa ya ba da shawara ta tafi da yaro ya za mu nemi maganin tsaro. Ka fahimta gani tsaron ga tun yaushe aka magana to kullum tsaro tsaro. How many billions sun tafi wurin tsaro? Ni ka gaya wa.
Bari dai muna tambaya akan matsalar tsaro. Ni yi mashi sake tambaya kan mutum.
Barista, ya kuke ganin chances na Matawalle a cikin jam'iyyar APC yayin da yake fama da shari'u 4 zuwa 5 duk akan matsalar canjin shekara?
To, duk dai maganar tamu duk kusan guda ce.
Eh, yanzu muna magana mutum ɗan adam, gwamna mai mulkin mutum miliyan 5, kuma a ce ana kotu ɗaya, biyu, uku, kotu huɗu da shi.
Chances Gaskiya ne. Saboda kaga ai abubuwa ne wanda sun ta faruwa, kuma duk abin da Allah ya kaddaro maka baka da yadda za ka yi da kanka gari. Ka fahimta? Ko ni shi a girman Allah, shi a izza ta Allah ɗin. Kana ganin kai ko shugaban ƙasa ke sai a aza maka abin da zai gano ka misali ko wani ƙasa. Da ko yi ne yana son gane cewa akwai wanda an gaba ko wasu abubuwa. To yanzu akwai shari'u, ai kaga ita shari'a abu ce mai ciki. Ba za ka firgita ka ce don ana shari'a kaza ba ka mutum wanda ba zai yi gaskiya ba zai nuna ko kuma ba zai faɗa. Ai shari'a na ganin kaga akwai ta faci ne tsohon faci ne da ya ko akwai ta su Abdulaziz da wata shi kasa na su ne malabu ne ko su abubuwan da yake da sauransu. To amma ka sani, solution to this problem shine sulhun power. Solution to this problem ina gaya maka shine sulhun.
To amma kamar yadda ka faɗi, su magoya baya an so rikicin.
Ah, to ai nan matsalar take. Nan matsalar take. Ai ana state emergency yanzu, shi ne girma gwamna mutum wanda ba shi da kai ne ce yana kira ga ai state emergency ba a jihar Zamfara. Ba shi da kai ne ba. Ya aka state emergency? Mala an sai ka tambaya, ai kai wani sani ne. Ya aka state emergency?
Ai akwai abubuwa da yawa wanda ka alamta bayyana su da kuma.
Eh, amma ya aka yi an yi ai ka kira ka ce a yi. Yanzu lokacin tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ce a cire shi ba chief security ba. Me ya kawo duk wannan abubuwa? Duk frustration ne da tunanin in ma akwai da za a gyara a gyara.
Ko kusan a ce dai al'amura sun kusa yin tafi baya da
Ka gane? To kai ka faɗi wannan, ni dai in dai nan maganar gyara muke ko su ake a kanta.
Eh, na gane.
To idan haka ne, ai sai a zo a zauna. Ko aka zo yau, idan Abdulaziz Yari ya je kwamishinan ya gaya ma magoya baya ne babu wani abu tsakanin ne da babu ne, wallahi sai in ce kamar na fi kowa farin ciki.
Ya sha faɗa wannan cewa shi ne da matsala da matsayi.
Tsaya ka ji. Aka ji, a ai ka sani, ai na adam ajizi ne. Nan da ya zo nan ai ya haɗu nan da ya faɗi, ni na san kuma Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari da cijo ne wallahi, ko ka so ko ka so, ko ni kiyayya kada da Abdulaziz Yari ko ni Abdulaziz wallahi da cijo ne. Kuma Abdulaziz lokacin da zai gaya maka magana, lokacin za ka yi kowa magana guda ce, har iya zuciya ta yake gaya maka. In gaskiya gaskiya, in ƙarya bai yi, ko in ce in ba yi ne ba zai yi ba. Lokacin da ya zo ya faɗi ya ce ya gama shekara 8 ba abin da zai nema ka, wallahi na gani. In wancan lokacin ma yana da wani ra'ayi na wani abu, Allah ya bujuro mai da wani abu, ko son zuciya ya bujuro da wani abu an kai, ko daga baya ya gano kuskure ne. Kuma shi an makasudin mutum ya ilimi. Ka gane?
Ya gano ya kuskure kuma ya
Ya gano ya kuskure, ya gaya ma duniya ya kuskure. Irin yadda Abdulaziz yake, kuma san Abdulaziz from 2011 to 2019. Irin yadda Abdulaziz yake, Abdulaziz ya kare ya kare kowa da kowa, ya zo ya zauna da waɗanda sun kai da waɗanda na kai shi da sai sun tona mai asiri, yadda a dawo a zauna a yi guda an kafa guda, wallahi na san kowa. Sannan radda Abdulaziz ya faɗi duk maganganun da Abdulaziz ya yi, 100% cikin zuciyata na aminta da su har iya zuciyata. Amma komawa kai Kaduna, ka gane, magoya baya, in kana da magoya baya ba ka da yawa, kai kamar sabon ce, kai kamar sabon ce, don ba za ka ɗauki decision ɗin da bai musu daɗi ba. Kuma duk yadda baka so abu ba, dole suna iya canza ka so ka koma ga abin. Ka gane? To amma ne wannan ya allaka da gwamnati ɗin. Shi ma mutum yana da wannan zuciya, zuciya tana da kyawu. Saboda duk wanda ai Allah ya faɗa mana, ya faɗa mana, ya ce ya tanadar mana aljanna wadda haɗin ta ya sanya da ƙasa, sai ta lissafa ta kamar yi wanda ka iya ko amma abu ka ɗora ka ko kana jin zafi ka ɗora. To mutum ne yana yayi wannan saboda ni tsakani da Allah ba kowa a gwamna ba ana irin wannan abin zai kashe girma ne ya shiga mota ya ce ya isko wanda ya fiya ya sallama mai ya ce da Allah a zo a yi kaza. A gane shi ma yana zuciya mai kyau, amma ka ga magoya bayan wannan wanda aka zai su ne mafi haddasa wannan abubuwan. Yau bari in haɗa maka kuma duk da ba mu zo mu sani da kana tambaya a kan yau tattalin arzikin mu jihar Zamfara baya, ilimin mu jihar Zamfara baya.
Eh, na san me. Ina da tambaya, ina da magana.
In kana da tambaya to mu ce.
Za mu kai gobe.
To.
Ko tambaye.
Ranka ya daɗe, meye ra'ayinka dangane da matsalar ɗayan muƙaman da na siyasa Masari wanda gwamna yake duba da mafi yawa ko kuma in ce duba da mulki da tattalin arziki da yake fama da shi a ƙasa?
Gaskiya ne ko tambaya mai kyau yadda wata kira ce zan yi ga mai daraja gwamna kan ƙashin kai ne. Tsakani da Allah an gama ɗan da ake yi sun yawa. Mun san gwamnati hannu ce da yawa, kuma gwamnati tana iya ƙoƙari. Amma da policy na ci wannan na ɗan ne sun zama rampant, sun yawa. Wanda suka cewa yanzu ka duba muna cikin yanayin tattalin albashi ma da ƙaƙa jihar Zamfara kai da ƙaƙa jihar Zamfara kai albashi.
Yanzu ba wani
To an zo ana ta appointment, kuma yanzu appointment da ake yi ya za a yi su? To ai ana yi ne a siyasance ko da masu ba shawara ce ai ai kaza ai kaza. Magana da ne ta farko cewa ya ƙirƙiro da wasu tsare-tsare waɗanda za su tattalin masu. Yanzu ga ma'aikata sun yanke ma'aikatan jihar Zamfara, babu ma'aikatan jihar Zamfara da bai yi a bature da kira abin da ya kyautata zaton mutum watan farko zai gyara. Amma saboda yanayin da ya isko kai ne cikin gwamnati da lokacin da wanda an karɓi da ni ya saya gaba zai iya wannan abin nan lokacin. Saboda in ka gyara ma'aikaci albashi, in ka ba ma'aikaci guda, ka ba mutum biyar ko 10, yana da uwa, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da wasu wanda zai yi. To ko ba komi ma'aikaci yau za ka ba shi zai kai kasuwa ya siyo abinci, zai kai kaza. Wallahi na san lokacin yayi da an ka saki kaya, an ka saki komi baje-baje ga al'umma. Me aka ce mulkin nan ɗin ga me mesin leburori, saboda abu ya kai ga an wani ma'aikaci an ba ka wanda ba ka canza, an ƙara maka wani kamin a ƙari an ƙara, an ce an yafe maka. Ka gane ko? An ce an yafe maka. To kaga an kyauta ma wannan, an samu motivation ne. Ka gane ko? Wanda na ɗan mukamin ba su za su kai gwamnati da ci. Amma kuma ba su da laifi.
Compensating ne na gwamna, discretion ne na shi a matsayin ne na mai jiha ce.
Amma kamar yadda ta ce, Wace illa yawan wa'annan Yawa ga tattalin arziki?
Tana da illa. Tana da illa, don yanzu irin yanayin da muke ciki, ministry su a garin ya kamata da major ne a gane ya zama ɗaya ma da ɗin su wani su 14 suna kamar by then ko 18 ko 19.
Sun koma 20 da
Eh, ai by then nake nan ne, ka gane? To lokacin da ake cikin wannan, ya ka ita gwamnati tana da tsari. Akwai wani economic policy a gwamnati wanda yake dole ne, akwai planning committee na economic planning committee, ka gane? Akwai security committee wanda dole ne gwamnati sai ya kafa wannan tsari. Dole ne sai ya wannan committee ɗin. Kuma wannan kwamitin ba wai na ma special advisor ba on security, je ka ba shawara. To in mutum is not the right person wanda ya kamata a special advisor on security, ya za a yi kulan da za a yi? Amma idan aka haɗa mutum da mace tun da abu da ka gane, an ka haɗa mutum bakwai, kwamiti ne, masana ne wanda kan harkar tattalin arziki, ku je ku zo mana wani master plan na tattalin arziki da wasu abubuwa, za ka ga gwamnati na tafiya duk hardship da ake ciki, za ga abin da bisa ga a ce rampantly babu kwamitin nan, babu kwamitin nan. So na kana ɗan gaskiya ba wai za su yi wani tasiri ba ko su wai sa ci zaɓe ko wasu abubuwa. A ka tsaya a yi nazarin menene zai kai ga talaka, menene zai touching heart na talaka ya ji daɗin rayuwa ta. Ka fahimta? Shi ne tsarin da ya kamata fi sabilillahi. Don ni muna yi ne mu da muke gaya ma gwamna ga magana, ba muna gaya ma gwamna don soyayya ne ko don ni. Yau duk wanda ya hango ma matsala ya zo yana gaya maka, to shi ne masoyi. Ba wanda zai gano matsala ya kwance ba yana bin ka cewa ba. Bari in gaya maka wata magana. Lokacin da girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, akwai wani aiki da ni ne na samu ɗaya daga cikin na kusa gare shi, ɗaya daga ciki, don ci yana cikin abin da fati na APC lokacin yana cikin, yana ce min ƙani, ba zan kama suna ne tun da ka gane. Mun zo ina gaya mai, na ce mai wanda da babu development ta ga aikin da nake ba zaɓe sai ya kwanci ko kuma abu ne na ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Sai ce wani in ka dai san kai kamar ƙani na ɗauke ko ni ce gaskiya ne. Yake to ina gaya maka, haka kashe dukiyar ka, haka ka riga ka kashe dukiyar ka. Mu ɗin gara ku gani in ta yi ruwa rijiya, in ta ƙi ruwa masai, na nutse da Allah da in ta ƙi ruwa masai, to za su hannun ɗan wanda yake da kuma Matawalle ya sani, na rantse da Allah, majority ba zan ce mai ba, amma maybe 60% wanda aka tare da su wallahi ga halin da
In ya uka mutu ba.
In ta yi ruwa rijiya, in ta ƙi ruwa masai, kawai kasuwa ce an ka buɗe ita aka buƙata, in ta an ci inda ƙarshe ta canye shi ke, inda ta canye ba shi ke nan. To amma a sani cewa duk abin da aka yi fa dukiya al'umma da ake, duk abin da ka faruwa kanka kan mutum. In ka ce wai ka samu kuɗi ne kamar ki kawai ka ta ka ka sai gida, ko ka ce ka sai gida, ko ka ce ka sai gida, ko ka ce ina ka ji ka ji ne kai yanzu ko da aka kana aiki haka ko ina ba wallahi sai ka sai wani ranki kun ta da ya da duk ka akan abin da kai. To me ya kamata mu ga muku da gaskiya? Yanzu ƙasashen nan da ci gaba, in na zama shugaba ba ina tunanin me zan tarawa ba ne ko wace mota zan hawa, wani legacy zan bari da shekara 100 an zo a ce wani ne aka taɓa, wani legacy zan bari, gwamna ya mai special advisor, wani irin shawara zan ba gwamna wadda za ta zamo abu mai amfani ga al'umma nan da shekara 100. Wadda yanzu akwai lokacin da mutum ne wata hira ya ce shi ba a Yariman Bakura shawarar ya ƙirƙiro ya ƙaro Emirates, aka ƙara Emirates ko wata abubuwa. Ba shawara ba ce, ba abu ne mai kyau ba ne, ba ya hansun ne aka yi na wasu abubuwa ba.
Kuma an kaga tarihin wasu
Su haka ake yawwa, su haka ake yi. Ba wai kai tunanin ba a'a, wato bari in gaya ma overall abin da ka yi, overall abin da ka yi Mu al'umma.
Mu al'umma.
Yau na kai ga ina iya magana da to in ni bari kai magana da gwamnati, maybe kana da merit wanda gwamnati na yaƙin daɗin magana ko ya ce na gaskiya ce haka, ko ya yaƙin daɗin magana kai ya tsire ni. To wallahi ban binne ko ba gwamnati ba, ko Allah ya na ruwan mutane, ko Allah ya na ruwan mutane.
Ko ya fahimci ka yi da fahimta.
Ka kira da shi ba a taka kai mai interview a kan wannan magana, ka kira shi zai gaya. Babu wanda da ya bai yunkura ya kai cikin wannan top line sai ya kai sako a security, sai ya kai sako a security. Har yadda je ga kai asiri na to ya haka ba ka shi ba ka yana wanda kai ne ka Ci mutuncin Abdulaziz Yari, Allah ka mai kaza, Allah ka mai kaza, ko ba na an kai ba. To amma da ƙarshe ya kawo barin abin yayi da ya ji waya ya koma. Ka gane? To duk wa'annan irin mutane mutane ne. Idan za ka kira mutum, ni ba zan kama suna ba, amma na sha kiran mutane manya. Za ka riƙe ka ji matsala kaza, ka ji matsala kaza, ka ji matsala kaza, ka ji matsala kaza. Da mutum ya ji abu ne wanda kai in ka kai gwamna na iya kallon ku ko ya ce maka kaza ko ne ko kuma ka ƙara wani tasiri gwamna ya ba zai ma yi ƙoƙarin abin da ke tasiri.
Kuma sai ka ga ma za a yi.
Ba zai ma bari ma abin ya ma kai ba. Duk yadda
To, barista, akwai damuwa da al'ummar da musamman mutum ya na yau da kullum suke gani na cewa hankalin gwamnati na ya kusan in ce ga ya karkata da hidimar siyasa maimakon fuskantar matsalar tsaro da kuma kila haɓaka wasu ɓangarora da za su kawo ci gaba mai ma'ana ga al'umma. Yanzu in ka lura makarantun mu tsawon wata ba mai magana ilimi, ba a magana kiwon lafiya, ba a magana intervention na noma, waɗanda program ɗin da bankin duniya ke ba mu tallafi ba mai magana a kansu. Duk maganar da za ka ga aiki da furucin gwamna da hadimman gwamna, maganar siyasa, 50-50, canjin sheka, sulhu, APC Congress da ake banki. To ya kake kallon wannan abin ko me zai kawo?
Ai shi ne muke ya magana da ke ba za a bari gwamna ya hankali komi ba, saboda in ya hango abu, to yana iya ko ya gyara. To haka ne shi ka sa a yi kaza ba a bari. To in ka duba matsalolin ilimi, matsalar ilimi very barbaric critical condition. Ko in muka yi da wani vocabulary ya zama ka tarihi selection and
Wannan
Ka gane? Babu dalili ba yanzu wata mu nawa yanzu da ke ba a kusa wata 4 ba. Ka ji wani wanda yake ce an yi wata 4 ko ka ji wani wanda yake ce kaza.
A wai kusa ba an yi wata
Amma kullum kowa haɗi yake ya za a yi shi dai yayi wani abu da gwamna zai san ka ni shege ne, ni guru ne, na ɓaci Abdulaziz, na yi kaza, wannan ya kira ka ce na guru shi da guru. Ka gane? Na ƙara samun shiga ga gwamna mu hana shi kaza. Amma ai kuma ku gani asalin jihar jagorancin an aza shi bisa bad tsari mara kyau. Tunda idan aka aza yanzu misali kai da kasan duk kuma abin da annabi ka faɗi a ba ku shirka kamar hali yana sa ka ko da masu ilimin nan ya za a akwai masu ilimi. Ka gane? Ko cikin gwamnatin a mutum akwai masu ilimi, amma hal wa'ancan biyu ya sace su. Yau ban zama ina sakataren gwamnati, ka gane? In shawarci gwamnati shi ke nan na zama sana'ar ba ta gwamna ya aza ni sakataren gwamnati, in ya ce yi kaza kaza zai kakkai kaza kaza zai. Gwamna ya aza ni kwamishina kuɗi, in ya ce kaza kaza zai, in ya ce ba shawarar zan ba shi adda kuɗi ne, shi adda gida ne, shi adda kuma ɗan adam ajizi. Duk iyawarka, duk perfection ɗin, duk iyawarka sai ka samu ne matsala. Abdulaziz Yari lokacin da ya zama gwamna 2011, ne aka faɗi cewa aka yi Abdulaziz ai bai ma iya turanci ba, Abdulaziz ai bai ma san yadda zai jagoranta.
Akwai wanda ke nuna magana
To amma me yayi Abdulaziz? Zaunawa ya yi, ya ga iko Allah ya bani wani abin, in ma wata ba a kore, in ma ba kyau ba a kore, in ma mu ne, to amma ba zan ba gwamnati ta kamata. Sai da ya duba, duk wanda ɗaya APC lokacin ya sani an faɗa. Zai duba in PDP take ba PDP haka ba, kowace irin jam'iyya take. In ya san iya kai ga commissioner works, to akwai ci gaban da zai gano wa kuma gwamnati zai samu matsala ba. Ya ɗauke ta kai. Duk ɗan siyasa an yi kuka, har waƙa an kai mai riƙe ƙwarai kuma. Kowa ya santa, kowa ka ɗauka ido kake. Har waƙa an kai, amma bai damu ba. Ka gane, in kana commissioner ka yi submission, yawwa, in kana submission ka kawo ma gwamna, a matsayin ka na commissioner ko kai accountant ne ko wani technical accountant ne kai ko wani wane ne wane ne.
Lokaci zuwa lokaci ma kan ce a sama.
Allah zai tsaya duba, in ya karanta ya karanta, ya gano da gano ba sai ya ɗauka aiki. Cikin mutane ne sai ce kai, wai kaza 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 kaza, akwai abu ɗaya mai kaza wani. Yanzu ya zaunar da kai ya ce da Allah wuri kaza mun ga kaza kaza. Kai ma bayani ya fahimta ya gane komai inda an ka tunkara.
Sannan ya yi abin da ya sai da kai Abdulaziz ba kwamishina da kowa kai ka kawo ne abu in ya kalle ka san da kai in submission kai yi mai, kai yi mai wani faɗin, kai yi mai wani menene, zai kullu kullu da faɗin kai ya yi abin da kai. Sai da kai ba mai motsi ba mai kowa tsoro yake ji. In kana jin kai mai ilimi ne da ka zo Abdulaziz ma ai da accountant ko kuma ai da shari'a, sai ya gaya maka wani abu, sai ka sha jinin da tunda in ka zo yin zamba an ka zura maka ai ga abin da kai, ai dole ka ji duk farko ka kama ka gane ka ji jikinka ya mutu. Haka an kai ta abubuwan sai da kai Abdulaziz ya zama shi a saman kowa. Duk inda ka fito kuma idanu gare ko ina kana gani yana ganin ka. Ya mulki ne kuma ya ɗauki wani mataki ƙwaya guda wanda na so a ce mai girma misali. Abdulaziz yana cin zaɓe 2011 ya ce ba lokacin siyasa ba ya kasa siyasa. Da kai ne ɗan turo ne da mai yi a garin Talata, ina Talata. Yadda wallahi sa ya ɗauka kore su gaba ɗaya. In ka san Talata Mafara, ka da ɗan yankin Mahara, ka san wancan nan gidan sama da wurin gida ne.
Kuma ya sa
Haka an duk billboard ɗin da a jihar Zamfara sai an ka ƙyale kowa shiga ta yi ya tsaya ya yi aikin da ya kamata da manuwoyin da ya kamata ya yi aiki.
aka cire duk
To amma an ƙi bari yanzu gwamnati an ƙi bari saboda ana ganin kamar an ƙi bari ko da yake ko da an ƙi bari. Ai komai matakin da kuka sani ai rayuwa life is life.
gwamna haka da barista gwamna.
Akwai mai autocratic life. Me aka ce ko style of leadership? Ai ce muna da autocratic, muna da democratic, muna da laissez-faire. The most critical abin da ba a cikin ne irin leadership ɗin da za ka zo kai ko ina ka zura idanu. Ni duk kowa ya kan gaba. Ai shi ne aka ce da leadership. Ka gane? To ai duk yadda kake in democratic system ba ka da say ba ka ce kai ba ka zama autocratic. Za ka dole ka bari mutane su participate. To wurin participating za a biya maka. Ai ba Allah ba ne. Kuma ajizi ne. Kuma duk hikimarka Allah zai ba da wani wanda ke hikimarka. Akwai wanda duk bala'in wayonka da layin da zai ya maka. Sai in ya tafiya ta kaza kana ganin ah ni duk zama na kuru ya za a wani yin kaza. Kaza kana wani. To ka gani dole ne ba wai dole kuma ba Allah ba ne ana iya canza duk director ɗin da kake duk kyawun abin da yake in ya haɗo da miya bad x ba abin da zai yi. Yanzu bari in ga miki yanzu babu manya sun za ka babu manya in ka ce kawo min me aka ce abin da kuma su da turai, in ka ce kawo min elders da Zamfara muna da elders wa gare mu elders?
Akwai inda na shekaru.
Ai akwai elders, ai har grand elders muna da, ka gane ko?
Na shekaru shi ne nake akwai inda na
Amma elder dai mai sunan elder wanda zai zo ya isko gwamna ya gaya mai gaskiya.
masu yin abin da daidai.
Na ba da narration ɗin Aminu Bello Masari magana ya ce a ba zan ga mutum shekara ya ce ba zan biya ne ko da waye saboda mun gano yaran mu ba su cin ne ko ba su cin waye. Ya zo gidan rediyo an kai sanarwa da kwamiti. Kwamiti educational trust fund da ji labari suna ga ah yan shi an gwamnan da an gwada mai manifesto an kace in ka kauce ma wanda abun ka saka tsarsu yi waye. Su elders ɗinsu in kana takara za su to shi kenan. Kaga abin da zan gani sai ka kula da shi. In ka kauce fa wallahi kuma ya zo isko shi. Da chairman isko shi a matsayin ne na gwamna number one citizen. Chairman kallon sakatare ne wani educational trust fund yake kai ne da bai da lokacin gwamna saboda bai da faɗi. Ka gane bai da faɗi. Bai neman wani abu gwamna ba zai zo ya ce gwamna da Allah a tsohon gidan nan ina son shi ya kake mutum. Sakatare ya ce to mun zo ne don mu yi maka da haƙƙi. Saboda mun ji ka ce ba za ka biya mu ɗiyan mu ne ko da wasu a Katsina State. Kowa ya sani abu in dai kai ɗan siyasa ne ko ne abin da ka ce ba za ka biya ba, don haka ne muka ce za mu je wurin shugaba da ya biya aiki a cikin na educational trust fund na Katsina State. In kai ba za ka biya ba shi za mu je. Nan take jikin mutane shi wallahi ƙarya ce. Ya yawan duk shirin 'yan siyasa ne ba su yi kan wanda ya ba da saboda ya ce a sai a yi rubutu su ke da ranka ne ko aiki. Me kawo haka ne? Wancan faɗi. Yau muna ganin a ce kayan minista wani ma wani kayan gwamnati, kayan minista, wani kayan minista, wani kayan wasu, kayan ambasa, kayan amma duk wanda zai kai wurin gwamnati yanzu duk mulkin da Abdulaziz ya yi yi kotun wanda abu ya hito ya zuwa da duniya. Ya ce da ɗan majalisa in ka tuna lokacin da ya ce ma'aikatan gwamnati kowa kowa dole ga aiki, ya ce da ɗan majalisa Da lebo da kowa, duk wanda ya zo wurin gwamna ba zai faɗi shakku al'umma ba, sai dai ya faɗi shakku ta tashi, sai dai ya ce ga shakku ta ga abin da ya fi so a biya masa. Shin don mu gwamna ba zai yi? Saboda ba ka da girma. Yanzu ɗan da da aka yi mutum ne mutum na, amma za ka ga an zo saboda in ka tai ce an ɗauka maka kana da over kusan tiriliyan nawa, a ce an ɗauko maka kaya an kawo maka. In sallah ta ɗauko maka kaya kana lura ka Allah ka maka albarka wa Allah ka to don mu gwamna ya ce kaza ka ta wurin gwamna ta ce Allah ka ta gidan nan na Kaduna na gano na so in ce ka kada ka sai maka kenan. Amma matsayin mutumin da ya san ka tsohe ne duk level ɗin da yake baka taɓa roƙo ne ba, wallahi ka gama nan ina cikin amma ƙarya a ce wani gona ƙarya.
Matakan tsaron da gwamnati ya ɗauki matakai amma ya kasa bin su irin tsaro na bibiya sai ko ba ya yi analysis na ɗaukar waɗannan matakan. Haka kuma suna cewa matakin da ya ɗauka na rufe jihar Zamfara, rufe kasuwanni, rufe gidajen mai, makarantu, rufe kuɗi, ya kamata yadda ya ayyukan mutane a zai sa cikin jihar tare da al'umma koma gwamna ya duba ko bai ya yi analysis ya sake dawowa karo na biyu ya koma. Mutane suna ganin cewa haka kalaman Bafarawa da wasu masu faɗin ra'ayi suna ganin cewa wanda ya nuna cewa na hukumar.
Ita harka shi gwamnati ya ce ya zo abu ya ce ya ce ko ba kai ce ko mun ce mun ga an taho zuwa nan yau yana ba to kaga wannan abu is not bad, it's not bad, ah, it's not bad. I invested, amma an bar bai da wuce da cewa an kama kai an ga birki ko an yi ne ko ba zan a kan call karin magana ai magana ta gaskiya. Imitating Tinubu. Inda ya imitating Tinubu da kuma akwai wani so-called cikin wai har yana so wai gwamna ya zo ya ji ya ce mai sojoji shi abin da ya koya a sojoji na cewa a ya excellency ya aikin kare wanda is a shame. Ina ganin ba wani aikin abu ne ba ma ɗan zan gaba ne. Na ji takaici kamar in ja yawwa, na ji takaici wannan abu. Gwamna ya ta haɗa magana idan da ya ce zan yi sansani sati 3 a Shinkafi. Zan ɗan tsora, to shi ne zan ɗan shi ne zan ya yi nace to ina nuna zan yi sati can ina can ina buƙatar ko kun kawo mini wannan kuɗi ko sai kun kawo mini wani mutane a ko mi wallahi. Amma yau bari in gane sai da bai saba can ya sha wahala ya sha ruwa ya kwana cikin ruwa ya yi an ɗauki soja an gara ne an gara ne an gara ne madara da ni kun ga yadda aka yi soja ya riga ya saka kuma soja na ganin ne yana iya samun miliyoyin kuɗi kan yaƙin gani tsari da ke kuɗin da kullum gwamnati tana da kuɗi. Ya za ka bari ya bari ya za a bari cewa ai dai ko abin da ai ba ka amsa ba. Duk da mutane za ta mutane ko ya amsa ba zama da amsa ba. Ai abu ne mai muhimmanci wanda ya fi komai muhimmanci da ka gane ko? To ba za a yi ba. Abin da ya faru tsakani da Allah, tsakani da Allah, ya Zamfara da ba ta buƙatar wani buƙatar zaman lafiya. Ka sani wala idan ba za a samu zaman lafiya. Kaga yanzu magana da muke da ke ta sha'anin ko da akwai lokacin da ko da ba a rufe kasuwanni ba, ba a ɗauke network ba, ba a komi ba. In dai akwai, ai muna magana a the whole Africa ana cewa babu ƙasar da adda jami'an tsaro intelligent, kai ba ma Najeriya ce aka yi duk duniya babu intelligent mutane da su. Ka gane ko? To ina intelligence? A gwada mana intelligence ne. Ka fahimta? Yanzu an ka zo ga harkar tsaro, kowa ya sani, ai in kana sauraron hira da masana waɗanda na san abin da suke yi, za ka suna gaya maka ko ba a kulle kasuwa ba, za a yi tracing ɓarawo. Ɓarayin ga suna da identity nasu.
Yanzu misali, duk wanda ya zo cikin kasuwa ya sai burodin 30,000, bayan ce ɗan ƙauye ka gani ya sai burodin 30,000, ka san mara gaskiya.
Barista, ban ka ci hanzarin ka ba, matsalar Zamfara. Ɓarayin nan ba wai ba a san su ba. Duk dabar da muke da ita Zamfara, duk jami'in gwamnati wanda adda ruwa da tsaki da harkar tsaro zai faɗa maka. Daba kaza, wani a riƙe da ita, an san shi, ana magana da shi, an san inda dabar take. Ina so ka fahimta.
Ina jin.
Matsalar Zamfara ba wai ba a san su ba ne, balle a ce ma sai mutum ya zo kasuwa ya ce wani abu. Abin da al'umma ke gani, kamar gwamnati ba da gaske take yi ba in tana so tana kai ƙarshen matsalar. Yanzu ka diba abin da ka faruwa ga cikin ana magana yanzu, shi wanga Turjin da ake magana ya kai ga zuwa ya kafa ma ƙauyuka na yankin Sokoto shugabanci, kuma jama'a su zo su yi waya. Ina jami'an tsaro, ina gwamnati? So ba matsalan ma wai identity ba ce. Turjin nan ikirara an san shi, an san da ne, an san inda yake. Duk wani shugaban daba, in ka kalli muƙalar da Dr. Murtala Ahmad ta ya gabata da Jami'ar Usmanu Dan Fodio a America, duk inda location na wata daba take ya kwaɗe ta, kuma ya kwaɗe wanda ka shugabanta, kuma babu wanda gwamnati ba su ba. Ka zauna da kwamishinan tsaro ko SA na tsaro ko wani ɗan ta'adda wanda an suna ne suna ya faɗa ma suna ne, kuma sun sai da suka riƙe. Shin don me da ba a magance matsalar inda gaske ake?
To, Malam Anas, ka san akwai matsaloli da su in ka tambayi gwamnati za su gaya. Da kayan magana za a ce ai gwamnatin jiha ba ta da su. Sannan kuma magana ce gaskiya tsakani da
Ko ba ta da soja, don me aka ɗiba kuɗin mu da ya kamata a gina mu ba sojojin da babu?
Ya faru ga Abdulaziz.
A tambaya ne.
Kuma ya faru ga Matawalle.
In ba ta da soja, wa aka ba kuɗaɗen mu?
Su aka ba.
Ko kaga tana da su kenan.
Tana da sojoji, amma ai kaji za ka ji wasu masana a harkar tsaro za su ji ba a tashi yaƙin wanga ba. To ka sani akwai abin da ni kaina wata rana ina cewa ba a tashi yaƙi ba, amma wata rana ai tana mutum kuma adalci.
Kana da ra'ayi
Ka gane, yanzu akwai abin da ake ce ma administrative corruption. Ka gane, musamman gwamnatocinmu na me zan kira abin da demokuraɗiyyar da muke ciki, duk suna da wannan problem, ko in ce Najeriya ta cutar. Idan abu ya tashi tun yana ɗan jariri ne, maimakon a yi maganin abun nan, a gyara shi, a ɓatar da shi, a fershin nashi da ƙasa, ka gane, sai a bashi sai ya balaga, ya girma, ya kai duk inda ya kamata ya kafa rashi ya komi da komi, sannan a ce a yaƙi. Ai is part of administrative corruption. Ka gane? Saboda kana ji kana gani wasu na yin haka ne saboda ai idan ba tunda muna karatun theory, administrative theory, babu wanda ba mu karatu. Ka gane, akwai daga ciki, ina ganin ba Karl Marx ba ne, akwai da cikin wasu consultant na administrative wanda suka ce, ka gane, idan kai a matsayin system ne na leadership kana son ka yi wa tandarka, ka yi yadda kaka so, ka fahimta, cikin al'ummar ka, so you should let ko ka yi initiate wani yaƙi ko ka initiate wani abu wanda hankalin jama'a zai karkata gaba ɗaya gare su.
Ibada a mutum.
Yawwa, thank you very much. Thank you very much.
Sai ka karkatar da hankalin su wani wuri.
Sai ka yi abin da kake so. So most of shugabanninmu a Najeriya suna da wannan ɗabi'a. Ka gane? Kuma na gaya ma babban matsalar ƙwaya guda ce, wannan lack of patriotism ɗin. Kowa guri ne, ni zan aje ma iyali na wanda daga nan har iya duniya ba zai ci ba in ya zama wani.
Ko ka ji shugaba yana faɗi shi in gan shi in ya aje daga nan har kusan rayuwa ta.
To ka gani, to ka kalla ka samu ina shekara nawa za ka yi, nawa za ka samu da sauransu. Mu koma ga maganar da muke fara sani. Malam Anas, duk da an san su, an san komi. To yanzu in SA na tsaro zai zo ya ce maka na san wani da ba kaza, na san wani da ba kaza, na san wani da ba kaza. Me ka gani da shi? Element of suspicion ba su hau gare ba. Shin da ka san su, don me ba kai tracing jami'an tsaro ba su je su yi kaza gare su? Ka gane abin da ke nufi? So ka gani wani ta wani hauji mutane da suke cewa ba a shirya ma yaƙi da wanda abin ba. Ka fahimta? Suna da gaskiya. Kuma to some extent kana iya ka ce eh, haka abin yana da ba a shirya ba. Ka gane? Kuma to some extent idan gwamnati sun kai magana kana duba musu. Ka gane, kai a matsayin ka wanda za ka yi adalci ba. Kana duba. Saboda ni gaskiya mun sani gwamna na iya zuwa ya ce ya buga waya ga GOC yake ko mene ne ga wuri kaza, gashi gashi, sai a ce to ba a ba mu kuma ba. Kuma gaskiya ce. Haka ja magana ce ta gaskiya, magana ce ta gaskiya nake gaya ma, a cire adawa ko siyasa.
Ba magana.
Ka gane ko ba a ba da command ba, ko ba za su je ba. Kuma yanzu gwamna ba zai tashi ya ce ma sojoji ba ku je wuri kaza ku kaza, dole sai sun samu command daga ciki.
Barista, Bari in baka ƙaramin misali.
Zan baka misali guda. To zan baka misali kamin ka baka tsayan baka.
To.
Abuja, Abuja recently an shiga cikin University of Abuja, an ɗibi mutane. In ka saurari yadda an kai da waɗanda aka ɗiba da shaidun gani da ido, suka ce akwai bariki guda biyu ta sojoji kusa gare su wadda bata wuce kilomita guda da wani abu da tsakani, amma ɓarayin nan suka zo suka spending almost fiye da awa 4 cikin garin Abuja, capital territory ta Abuja. Suka yi spending fiye da awa 4 suna halbe halbe, suna ɗaukar mutane. An kai reporting waɗanda suka iya kira, aka ce ba ba da kuma ba. Shin wace irin ƙasa ce gare mu?
Barista, to tambayar da naka son Ka sha gani takaddama tsakanin gwamnan Borno da sojoji.
So kaga to yi ita juwa ne ita. Na gani gaskiya.
Yau idan aka ce an samu matsala, sojan da zai ce ma babu command, kana da masaniya yanzu GOC wanda ka commanding sojojin Zamfara, yanzu gwamnan Zamfara ya buga mota ya tasan ma Shinkafi ba da zai tsaya?
Kamar ya ban gane.
In gwamna kawai kwashi ɗauka ce ya Shinkafi, GOC zai kwana Gusau?
Ai ka Ba zai kwana Gusau ba.
A tambaya ce nake. To me yasa su shugabanni ba su leading by example?
Ai shine nake gaya maka, ai lack of mashawarta na kirki ke. Mun gani, ai ka san inda duk Allah ya baka mulki za ka ga mutum tsoron mutuwa ya shigo rayuwa. Ka gane magana ta gaskiya. In ka ga kana da madahin iko kai ni yanzu shugaba Buhari ba tsoho ba ne. In ka je ka ce shugaba Buhari ta yadda ta yi ta yawa, ina ganin ba za ka ƙara shekara 2 ba. Sa zai ya ɗaure. Haka ga duk abin da yake Allah ya baki. Ka gane ko?
Amma ba ka gwamnan Borno bai tsoron mutuwa ne?
So, aka ji Ai ka san an ta attempt, ai zuciya daban. Da zeal na zan yi kaza. Maybe tun yana kamin ya zo wurin abin na kona mashi rayuwa akan Allah in ya kai ni zan yi kaza, Allah na yi sacrifice rayuwata akan in na te ko kashe ni an kai na yi shahada zan yi kaza. To za ka yi. Idan kuma kai baka da wannan abin cikin zuciyarka, ai kai ka san ba za ka yi.
To yanzu matakan nan general da naka mahanga, shin sun yi tasiri ko kuma akasin yadda an kai tunani?
Gaskiya matakan nan da aka ɗauka, magana ta gaskiya, ka san muna magana ce ta gaskiya, ba muna magana ta abin nan. Matakan da aka ɗauka, ta gane akwai ɗan kurakurai cikin matakan da aka ɗauka. Na rufe network, na rufin nuni da wasu abubuwa. Tabbas network na ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wurin a ta negotiating da ni a yi. To amma yanzu ai ba ɗauka ba, ana ɗauka. Amma yan ɗauka yanzu kuwa ka banza ce barin ka banza.
Ayya, har yanzu zaka ji mutane sun ce suna tuntuɓi da ɗaya suka magana.
Shi ne nace ma kuwa ka ai an ta akwai wani cikin yaran mu ne waɗanda muke harka sana'a mu da su, ka fahimta? Ta sun sayo shinkafa daga Indimi, an ka ɗauke su, babu network wurin. Ka fahimta? Amma da ƙarshe sai an ka ce sai sun ba da lambar da inda adda network, waɗanda sun ka sani a kira, in an ka kira network. Ka gane? Sannan a communicate, a aiko nan yura a zo a anshe su. So kuma haka an kai. Ka gane? To some extent ai duk abun duniya ba abin da zaka ce bai da advantage, ba abin da zaka ce bai da disadvantage. Amma na faɗa maka policy, implementation of policy shine problem namu. Kuma ba komai yasa ba, masana ya kamata abun nan da ba a so dole sai an yi shi. Sai an biɗo masana waɗanda san abu da za su ba da shawarwari wanda ya kamata ya za mu yi mu cimma matsala. In ka duba yanzu America za ka ga ma'aikata ne akwai wanda 24 hours zaune suke. Determination kawai suka yi na America. Ya abubuwa ka tafiya. Da sun ga matsala ba wai zai za su yi a ce wuri kaza a yi kaza. Da sun ga matsala za su gaya mu gwamnati idan aka yi wasa da kaza, ga sai a yi kana gani idan aka yi wasa da kaza, kaza zai faru. Don haka nan ne waɗanda ka leading ga wannan abun sun ƙoƙari su raƙe abin da su. Ka gane wanda mu nan ba mu ko ni karaji ne.
Ba ta faru a kai.
Sai in ta faru a kai ɗauki. Kuma Allah ya bani mulki, ni ba ni da damuwa, ban damu ba ƙoƙarin in ƙare da sauransu. Wasu abubuwa da shugabannin mu kai ai kaga duk da baki ake yi. Tunda ba ka ganin a aikace. Yanzu shi Zulum wa abban shiri cewa Zulum lalle da gaske. A can nan an kai na a kashe Zulum cikin State. An yi attempt ya yi, amma da yake Allah ya san ya tsallake zuciya kai Allah ya tsallaka da shi. So ko na ma yau mutuwan nan muradin wallahi in zai tashi ya yanke kaura ya ce yau sati 3 zai yi duk ba na so in ƙara jin ɗuriyar, wallahi duk sojan da ya tashi da gaske da rashin gaske sai an ci an yaƙi, kuma sai an yaƙi. In ya taso ya ce zai zo ne yankin Tsafe, wallahi sai an yaƙi. In ya taso ya ce ɗan Sado, wallahi sai an Kuma mu muna shirye, muna ƙara jaddada maka, mu muna shirye, na rantse da Allah da Annabi in yau mutum wallahi ce zai ta yanke, wallahi tallahi ina daga cikin fes na farko da za mu haɗu, saboda abin ya dame mu.
in ba ɗan zon ɗin ƙaura haki ba ɗan
Ka gane? Abin ya dame mu, mu yaka damuwa, mu yaka cutarwa. Yanzu ni muke yanzu ina tattalin arzikin mu yake? Kai kana gaya mai yanzu level ɗin tattalin arzikin mu yake? Kasuwa nawa ba ta ci yanzu? Yunwa nawa ga mutum? Na rantse da Allah in zan gaya maka abubuwan da muke encounter, mutum ka ga mutum ya kana ganin mutum, kai wani mutum da ya zo ya kalle ka yana buɗe baki, kai ka san ya kamata ka taimake me ka wannan abu. Amma inda akwai zaman lahiya, Akwai natsuwa. Yau ko kwasa kashi yake yi, ka samu abin da zaka je ka ce. To ina ke? So kaga abubuwa ne wanda ya kamata.
Kuna sauran tambaya ne?
Matsalar da ya tattalin arziki ne.
To, a yanzu mu je ga kalamanmu da za mu rufe. Ka saurari a cece-kuce na bayan nan da ake yi, kalaman da aka ta'allaka ga ko kuma rahoton da aka ta'allaka cewa kalamai ne da shi memba mai wakiltar Maru a gabas, wato kamar Yusuf Alhassan Kano, inda ya zargi cewa kashe sama ga naira biliyan 10 da gwamnan Matawalle ya yi na ainihin kare sabulu shiga APC na ɗaya daga cikin abin da ɗaiɗaita tattalin arzikin jihar Zamfara. Kalaman nan sun jawo tarnaƙi cikin tafiyar gwamna Bello Matawalle.
Gaskiya.
Kuma ga waɗanda suka yi labarin sun ce shi kwamar da bakin shi ce gwamna ya faɗa mai cewa ya kashe sama ga naira biliyan 10, amma ga shi shiga APC ga abin da ta haifar, kuma wannan abun ya haifar da durƙushewar tattalin arzikin jihar Zamfara. Ya kake kallon a ce gwamna ya kashe biliyan 10 don canjin shekara? In har magana ta tabbata.
To, ai kaga yanzu da abu ba kotu yake ba, kuma kotu ba ta tabbatar mu da cewa an yi ko ba a yi ba.
Ai yanzu ba kotu ba, amma muna kallon a ce yanzu an yi fatali da biliyan 10.
Eh, ai duk dai mun fahimci wannan, mun fahimci inda muka dosa.
To kuma wai kuma abun mamaki, ina zuwa, abun mamaki ga magana yadda aka sa labari.
Amma ka sani, ka sani ko da haka ta kasance.
Gwamna ya baiwa gwamnoni toshiyar baki. Gwamna ya baiwa ministoci toshiyar baki. Gwamna ya ɗauki kuɗi ya ba wasu waɗanda sun ka isa domin ɗaya a bashi da jam'iyyar gada yau kana zuwa kawai ka buga riga ka ce ka.
To bari in ma halin 'yan Najeriya. To kai kana da maganar
A to ai shi ne ina so in ji ra'ayinka ne.
ai na kai ma yanzu naka ra'ayi kamin in haɗu. To ya ka ja, to ya ka ja dai.
A ni ban da ba.
Na farko, to kai ba ka da ra'ayi. To na farko, ni ba ga kowa zan dawo ba in ne ga Yusuf Kano.
Shi ne.
Yusuf Kano mazan dawo.
Okay.
Ka gane? A kasan Allah na yin mutane waɗanda wurin azarbaɗinka da son a sani, da son a san ni wane ne. Ka fahimta? Za ka je ka jefa kanka cikin abu. Kuma yanzu sannan mu mun samu gwamna idanu muna jira ya ɗau mataki da Yusuf Kano. In dai Yusuf Kano ba daidai ya faɗi ba, ya kamata a ladabtar da shi. Ya kamata ya sa kwamiti a ladabtar da Yusuf Kano. Ko kuma wata ita da na zaɓe shi, ka gane, inda ya hito su kira shi su mai vote of no confidence a cire shi. Saboda ni wasu mutane za ka gani in kalaman gaskiya ne, to kaga ya ɗauki wani dimension.
A to amma in kalaman gaskiya ne ba.
Za mu ƙara rawa mu tabbatar da abubuwan da an yi ko mu gaya muku abin da ake ciki. Kuma mu muna nan muna bincike, muna sa idanu mu tabbatar da eh abin nan yake. Ka fahimta? Ai muna ji an ce daga cikin ministoci akwai ministocin da sun kira gwamna sun nuna mishi rashin jin daɗin su akan abin nan. Akwai gwamnonin da sun kira gwamna sun nuna mishi rashin jin daɗin nan. Shin tambaya yanzu da shi su Kano ma da ya bari abin ga ya ne ya fita.
In har yayi shi da gwamna.
In har yayi, in har yayi, shin ni an riba ta cikin wanga? Ka gane? Ko da yaushe irin wannan na gaya maka wani mutum yana da azarbaɓi yanzu irin shi, ko in ce ma watakila amana ce ta ci. Saboda duk wanda ya cuci al'ummar mutane to Allah bai bari ba. Saboda muna da labarin abubuwan da ya kai wa ma'aikata. An ce akwai ma'aikatan da Yusuf Kano sun yi mutum 2,000 da wani abu ya sa an yi suspending albashin su, ba su san mutumin da albashin ga bai ma ishe ka ba. Ba duk ma'aikacin jihar Zamfara in gaya maka da an ce maka 23 ta yi ga wata, wallahi cikin ta ga yara yake da har da ya ga albashi. Har da ya ga albashi cikin ta ga yara yake. Wallahi ni zan gaya maka ka gane ko? Ku matsayin ku na 'yan majalisa, kai Malam Anas, bari in faɗa maka wata magana. Gaba ɗaya 'yan majalisu ba su ma san aikin su. 'Yan majalisun jihar Zamfara ba su san aikin su ba.
Suna jin ka fa.
Su gayyace ni.
Suna jin ka.
Su gayyace ni a kan independence. Ba su san abin da suke wannan. Ka gane? Ai arms of government nawa gare mu ne? To ba a ba da division of labor ba. Kowa ba a faɗa aiki ne ba. Ha? So, ai ka tsaya kai aikin ka. Ka gane ko? Shaci faɗi ko azarbaɗin magana shi ke kawo. An yi mutane da dama cikin jihar Zamfara cikin waga gwamnati ta Matawalle. Wurin azarbaɗin su da son nuna a san sun sani ina suka yanzu.
Kula ba.
Duk sun samu matsaloli. Kuma inda Matawalle ka burge ni, magana guda in faɗa muku ita. Ba ya da gwani.
Subhanallah.
Ba ya da gwani. Ƙarya ne Matawalle ma appointment yau ka ce wallahi ina da yaƙinin har a ƙara shekara 4 yana sama. Kowa kake ƙarya ne, Matawalle bai da wani.
Tana iya rutsa da kai.
Wallahi gobe kana iya faɗa cikin tsunami.
Ko a kwanta da kai kana kwamishina waye gari a soke.
Shi da nace ma gobe kana hunta sani ya je ya ciwo bashi. Ya ciwo bashi ya yi gida ya gama gida ana gama gidan ko taru ya bai ba ana sura sati guda an kai da canza ne. Akwai shi na san shi ya san shi na san shi. Ka gane ko? To wanda bai da gwani irin haka bai ma kamata kana azarbaɓi ba. To in kai azarbaɓi kana ɗan majalisa ka ce na ɗai Yusuf Kano shi ya ƙirƙiro zargin Mutumin gana ku na Bakura ne na Bakura da na Anka.
Na Bakura da Yan majalisa.
Akan ni wanda inda ni asu, wallahi sai na ɗau mataki da ni. Ba magana a zo ga rediyo a ce kaza a ce kaza, a'a, sai mun ɗau mataki. Wannan riƙa Qur'ani ma da sun kai su kan sun hallahin su na gani su ɗau mataki, duniya ta san cewa eh, ai constitution na cewa every person should presume innocent until the contrary is proved. Ka gane ko? To sai mu ɗauki mataki mu wanke kanmu, mu tabbatar da cewa eh, ba mu da abin gani. Saboda ai silence amount of election. In an ka ce kayi shiru, to ka aikata. Ka gane? Amma in ka kwaci haƙƙinka, to magana ta ƙare. Mutum kuma gobe bai ƙare na. Kaga an ka zo an ka tado da wannan asuma ta ci wasu, an ka yi ta an ka ƙare. Ka fahimta? So ga haƙƙin jama'a wanda suka ƙare. So kuma ga yanzu sai Allah ya ƙirƙiro mai da wanga abu. Ko da ba mistake abun ya fita, ka gane ko? To ya sani haƙƙin wasu ne. Kuma da azarbaɓi da son a san ni wani ne. Na zama ɗan majalisa, ba Allah ya kai ka ba? Akwai wanda ya kai ka. Speaker wanga bai kamata a ce speaker ya jana da doka gidan gwamnati. Saboda speaker mutum ne mai zaman kai ne wanda ban ce ba.
A to.
Ban ce ba, ai misali ne nake.
To na gane.
Misali ne nake.
Muje.
Speaker ana gaya ma ne misali, nace maka bai kamata a ce speaker na da doka gidan gwamnati.
Na, amma ai mai jin ka sai ya zaci kila yanzu kana zargi yana cikin masu da
Ni ba ni ma da mu'amala da speaker jihar Zamfara. Tun da an kai speaker jihar Zamfara bai haɗuwa ma ba taɓa haɗa ni da shi balle.
To yanzu dai yanzu
Saboda ni da ka gine ne classical ɗin siyasa.
To yanzu ina da tambaya guda kamin mu.
Ba local ɗin siyasa ba.
Ire-iren waɗanga matsalolin sun sha faruwa. In ka tuna kwanan baya kamin wannan lokacin Aliyu Alhassan yana shugabantar hukumar Zarota. An taɓa samun irin wannan waɗannan maganganun tsakanin gwamna da shi suka yi likin, wanda ana ganin abun da ya jawo ma gwamnatin jihar Zamfara baƙin jini.
Da kyau.
Sannan yanzu ga wani labari ya koma hitowa irin wannan abin. Shin shi a matsayin shi na gwamna Bello Matawalle, wani matakai ya kamata a ce kai ka ba shawara ya ɗauka na ƙoƙarin ƙayyade yadda yake maganganu da magoya bayan siyasa, irin waɗannan su zo suna hitawa ana yargidan kalamu mara kyau?
Gaskiya ne, saboda gaskiya tsakani da Allah babu abin da ka da da mutum ko ɗan siyasa irin wannan abubuwan. Ka gane? Aliyu Alhazai ai maganar gaya ma wasu na da azarbaɓi. Aliyu Alhazai ai ba zarota an kame ba. Wani irin abu ne za a zarota? Wanda is unconstitutional. Ni na tai wurin na tai me take da suna abun nan CID office wurin wani abu lokacin ake gaya tun lokacin Abdulaziz, wallahi DCP yake da suna na wurin yake gaya mana ce wallahi akwai petition 43 na Aliyu Alhazai wanda zai voting for him. Sai abun nan. Ka gane ko? Duk kuma me ya kawo wannan abun ga lokacin a zarbaɗi. Bari in yi tun da gwamna ya sami ai abin da na gaya maka ba bayani abin da ka faruwa ga 'yan siyasa mu tun da gwamna ya yi bari in haikowa a ce gwamna ya gano ni a dai haƙuri wanda ko baka yi ba determination ɗinka kan mu da ya. Yanzu lokacin Abdulaziz Yari wa ya san Koguna? Wa ya san Koguna cewa Koguna wani abu yake ko ya yi magana on behalf of Koguna da zaka zo lokacin in ma baka shaƙi wuta ta yana commissioner ko kallon ka bai abin da ya sha maka kawai zai je abin da aka saki aiki ne ya gabatar da aiki. Amma da ƙarshe fa gwamna na nan yana kallo, yana nan yana kallo, ya gano wa ya cancanta shi ga ra'ayi ne ya zama gwamna sai Koguna ya hito da shi. To azar an yayi. To don mi don kana commissioner ko kana wani SA ko kana wani don ka hito kai azauki ga duniya ka ce wai bari in yi don gwamna ya gani, to ba aikin banza ne. Sai ma ka ja mu gwamna. Yanzu bari in haɗa ma ba gwamna ɗaya ba. Mu na duk ba ci bayan mu ba ne, ina daga cikin ci bayan da muka ga maka mala'ika. Idan aka ce gwamnatin Matawalle ta sa, bari in tsali ko, amma ka ji me ya faru da mu yanzu. Yanzu ina jin kishi kishi ana cewa gidan gwamnatin jihar Zamfara auction ɗin ne za.
A ana neman gani shi da wannan.
To ana neman to duk na ji dai yanzu misali in ta kai nan wata ci gwamnati ta ci.
Alamar Zamfara.
Alamar Zamfara ta ci shi ne ka so ka gane. Da irin wanga abun, duk wanga abun da su Kano maka yi na su kama bakin su. Mutum ya san abin da yake yi. Allah ya kai ka matsayi ba wani kai ka ba. Kuma ya dogara ga Allah. Kana nuna Allah ba zai mai sakayya ba.
Gudu.
Ba sakayya bace ba, tuba ga Allah ba, tuba mai kyau Allah ya mai sakayya wannan abu. To ko tambaya ta kai ya taba tunanin zai zama dan majalisa? Ko shi da ya hito ya san irin da yan bi muka sha
A wata hirar da mun kai da shi ya ce wani babban mai gida ne da ke mawaka ga kujera ta ga tashi.
To ka gani. To Allah ya kai su level guda, amma ni tuba ce. Ai da ma manzo Allah ya faɗa mana ya ce duk abin da ka bari ta haramun Allah zai baka shi ta halal. Faɗaɗan magana ce kuma gaskiya ce. To haka nan ni wallahi wa su wannan azaba din ni ko sha kuma Matawalle shawarar naka ba Matawalle ya eliminate din su ma cikin harkar siyasa.
Kana ganin haka yake?
That's the best solution. That's the best solution. Ai akwai gwamnatin Katsina, akwai gwamnatin Sokoto.
Akwai gwamnatin Borno, akwai gwamnatin Gombe, akwai gwamnatin Yola, akwai menene, duk ga sunan.
Irin waɗanda abubuwan ba su
Duk ina ake da crisis na hauka Na ma an rena shugaba irin jihar Zamfara?
Na governance.
Babu inda aka yi su. So sai kuma mu mu zura ido, mu a matsayin mu mun san dukiyar mu ce aka wulakantawa, dukiyar mu ce ka tafi ga banza. Ɗan uwan mu ne, uwayen mu ne, kashe-kashen da ake, duk abubuwan da ake a ce kuma ai ba mu maka mu adalci ba. Ka gane ko? Mun san kuma gwamnan ga mun san wallahi haka. Ka gane? Kowa ya san Mutawalla as of 2007, 2003 down to, ya san ba Mutawallan ba ne ya shi. Ya san Allah ya shirya shi, Mutawallan kirki ne yanzu, ba Mutawallan banza ba. Ka gane ko? Kuma mai son wanda bai son a yi hayaniya ko a yi wasu tashi-tashi hankali. To amma me yasa za a allow da wasu suna zuwa suna wasu abubuwa suna ɓata? Ai sai a yi ƙoƙari a yi abin nan ɗinsu. 48 laws of powers. Ai ka karanta shi. Me ya ce? Let them crush them.
To, barista, za mu ja akala ga tattaunawa. Kila idan tattaunawa da muka ko kalamanka sun jawo raddi ga wasu wanda suka gani kila baka saka su fagen da ya kamata ka saka su ba, in buƙata haka ta abokan za mu sake kiran ka mu baka fage.
Marasan gaskiya ba. Ba matsala.
Domin manufar wannan shirin shine ilmantar da al'umma da kuma bayanan musu da iya taka fahimta ga inda an ka dosa a jihar Zamfara. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannu su domin ganin wannan shirin ya zo muku a akwatunan wayar ku, Allah sana an kake ce muku masu.